والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 28 watan Rabiul Awwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda kuma ya daidai da 24 watan 10 shekara ta 2022 miladiyya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan masallaci cikin wannan littafi Al-Madkhal fi Tarihi Sunna na Fadilatu Sheikh Al-Ustaz Doktor Hani Ahmad Faqih hafizahullah, wanda wannan shine karatu na 11 a jeri na karatuka da muka yi a wannan littafin. A karatunmu da ya gabata muna karatu ne cikin fasali ko mabhath da malam ya buɗe akan ƙoƙarin daidaita tsakanin waɗannan hadisai da aka rawaito, waɗanda wasu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana izini a cikinsu akan rubuta hadisansa, wasu kuma ya yi hani akan rubuta hadisansa. To shine malam a cikin wannan mabhath ɗin yake ƙoƙarin taujihin waɗannan nusus da aka rawaito, wanda yake bayani akan me yasa aka samu wasu daga cikin sahabbai, bayan ga kuma hadisai da suka zo akan yawaita izini ɗin, amma an samu wasu suna karanta rawaito hadisai, wasu kuma suna yawaita rawaito hadisai ɗin. To malam shine yake so yayi taujihi na yanda magabatanmu na ƙwarai suke tsantsene sosai wajen kawo wani sabon abu a cikin addini. Mu duba sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan wahayi na Alkur'ani ya sauka ne a kansu lokacin suna raye, amma tare da haka abin da suke da tabbacin saukansa, wanda sun ji daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma tare da haka suna jin tsoron su rawaito saboda kar su yi kuskure Allah subhanahu wataala ya kama su da laifi, su zama sun shiga ƙarƙashin wannan wa'idi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kuma mu sani cewa a addini yana daga cikin abin da yafi kowane laifi girma, babu kaman kai taqawul akan Allah subhanahu wataala. Mu duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo da wani abu wanda ba Allah ne ya ce masa ba, ya kawo wata aya a Alƙur'ani ya ce Allah ya yi koshi da ita, kuma ba Allah ne ya yi koshi da ita ba, da wannan ya zame Allah subhanahu wataala yana gargaɗi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan, tare da cewa ya san ba zai yi ba. To ina ga kuma wanda ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba, bayi daga cikin qurunu thalatha al-mufaddala, a haka kuma zai kirkiro wani abu a cikin addini kuma ya rattaba masa ladaddaki, ya ce in ka aikata akwai lada kaza, akwai lada kaza. Wannan ya nuna cewa tabbas waɗannan mutane ba masu son Allah ba ne, kuma ba masu son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne. Domin Allah subhanahu wataala yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Addinin musulunci ya ishe ka, wato mutum ya takaita akan duk wani abin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, ya ajiye wannan, ya tabbatar da cewa ba aikin alkhairi ba ne. Domin babu wani aikin alkhairi da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su rigaye mu zuwa gare shi ba. Da a ce akwai wani abin alkhairi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to wanda za su fara aikatawa su ne manzan Allah, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma duk wani abin da kaga ba su yi ba, to ko da a tunaninka kana ganin yana da kyau, to ka ajiye shi, domin babu yadda za a yi tunaninka ya fi nasu kyau.
Wanda suka rayu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi mushahada na tanzil na Alqur'ani, wanda yana musu bayanin hukunce-hukunce abin da ke cikin Alqur'ani, duk abin da ya shiga musu duhu suna zuwa gare shi. Ha kuma a gabansu aka saukar da wannan ayan, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Kuma har ila yau ayan nan tana nan a cikin Alkur'ani, ba shafe hukuncinta ba. Amma kuma da haka wani zai kirkiro wani abu a cikin addini ya zo wa mutane da shi, da haka kuma sai ya rattaba musu lada tare da kankare musu zunubai, kai ka ce kaman shi ne mai aljanna da wuta. Shi yasa duka waɗannan abubuwan da suke yi ba komai ba ne sai ƙara tabbatar ma kansu abin da suke so su kore cewa ana dangantawa zuwa gare su na magana da suke ci na maganan haƙiƙa. Wannan magana ne wanda aikinsu yana nuna haka. Duk wanda zai zo yana baka aljanna, yana baka wuta, ya nuna shi ma Allah ne. Ko wanda zai zo yana halatta maka abu, ya ce ka yi kaza, ka bar kaza, ya zama shi ma almuhallil, ya halatta ya haramta, ya zama musharri, ya sharra'a maka wani abu a addini, ya ce ka yi abu kaza shari'a ne, to wannan ya sa rigan Allah, ya nuna shi ma Allah ne, yana daman ya shar'anta abu, ya ce ka yi kaza, ka bar kaza. To duk wani maganar da suke na ƙoƙarin kore kansu waɗannan abubuwa, magana ne kawai suke fuskantar da shi zuwa ga waɗanda suke awam, wanda ba su fahimci menene abin da suke yi ba. Amma tabbas 'yan bid'a, musamman sufaye daga cikinsu, babu wanda ya lalata addinin Musulunci kamar su. Ibnu Taymiyya, Allah ya ji kansa, yake cewa Mu'tazila sun fi su alkhairi. Yace sun fi su alkhairi bi kathir. Yace saboda Mu'tazila a aqidan su, tare da lalacewar aqida da suke da shi, amma ba su yadda mutum ya watsar da shari'a ba. Duk wani abu na al'amur wan nahyu, abin da Allah ya umarni ko abin da Allah ya hana, wajibi ne ka nisanta, wajibi ne kuma ka aikata. Sai suka yi guluwi wajen tabbatarwa, sai suka ce duk wanda bai aikata abin da Allah ya ce ba, wajibi ne Allah ya azabtar da shi. Tana yi suka yi guluwi cewa Allah ba zai yi rahama wa mutum ba. Sai yake cewa wanda zai tabbatar da al'amur wan nahyu tare da guluwi a ciki ya fi wanda zai kore shari'a ga baki ɗaya, ya kore al'amur wan nahyun, ya mai da sabo sunansa da'a, wanda kuma kowa ya sani wannan tauhidi ne a wajen sufiya, wanda mabiya, wanda ɗarikansu ɗaya da 'yan Jahamiya, wanda suna raunata al'amur wan nahyu, su hana mutane bautan Allah, su kwaɗaitar da su kuma wajen sabo. Shi yasa za su dinga saba ma Allah, suna nuna kuma wannan abin lada suke samu, saboda tauhidinsu babu wani sabon Allah a ciki. Shi yasa nan idan muka duba sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tsantsene sosai wajen rawaito hadisai, tare da cewa hadisan sun sani, an faɗa sun ji, amma tsoron kuskure. Shi yasa mu duba marwaita hadisi, yawanci wani in zai rawaito hadisi, in yana kokonto sai ya ce au kalimatan nahawa. In ya kawo maganan sai ya ce ko wata kalma dai da ta yi kama da wannan, saboda kar ya yi ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wayannan ƙarya a wajen su addini ne, sun mai da ƙarya addini a gurinsu. Su yi ƙarya su ce annabi ya ce kuma bai ce ba, su yi ƙarya su ce Allah ya ce kuma bai ce ba, tare da cewa alhamdulillah mafiya yawan abin da suke faɗa ba su cewa Allah ya ce, ba su cewa manzo Allah ya ce, duka maulana ne, maulahum wane ya ce, maula wane ya ce, duk abin akan maula yake karewa. Sharifi wane ya ce, a zawiya ta wane an ce kaza, shikenan duk abin akan a nan ake saukar da su wahayin. Daga 'yan zawiyoyi ne sai 'yan wasu sharifai, sai wasu wayanda dai duk su suke ra'asa kansu akan wayannan, su suke shugabantar da kansu, wanda ba Allah ne ya aiko su ba. Wato da ba din waɗannan ayoyi na Alƙur'ani ba, da wasu da yawa daga cikinsu fitsararru sun fito sun yi da'awan annabta. To amma da suka gane babu hali su yi da'awan annabta, sai suka yi da'awan wilaya. Sai kowa ya ta kira ma kansa shi waliyi ne, wannan ya kira ya ce shi kaza ne, domin ya yi ƙoƙarin sanya mutane akan wani abu na addini. Shi ma ya ƙirƙiro abu ya ce Allah ya ce, ya ta kawo abubuwa da mafarki, ya ce shi ma an masa wahayi na ilhama. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. To sun san wannan tun maganan annabta babu ita. Shi yasa yawanci cikin sufaye wayannan ba su yi ta da'awan annabta ba, da suka zo su ƙoƙarin raunata annabtan suka yi.
Suka nuna annabi matsayinsa bai kai nasu ba. Yawa, matsayinsu na waliyi ya fi matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To akan wannan sai suka sa wa kansu su ma ana musu wahayi. Yawa, amma a fake a gefe guda suna nuna kansu cewa su ma annabawa ne, tunda ana musu wahayi, tare da cewa su wahayinsu ma suna nuna cewa su nasu mubashir ne. Yawa, su babu wasiɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya jira mala'ika ya zo ya masa wahayi, amma su kawai kai tsaye suke ɗauka daga can Lauhul Mahfuz ɗin, suke leƙowa su gani. To shi yasa waɗannan mutane ne waɗanda suke, idan ka sawwara abin da suke yi kawai ya isar maka ya zame maka hujja ka gane cewa abin da suke kai ƙarya ne. Shi yasa Ibnu Taymiyya yake cewa sufiya gabaki ɗaya aƙidunsu, ya ce tasawwuruhu kafin ala butlani, ka sawwara kawai yanda ma aƙidun nasu yake, ya ce ya ishe ba ya isar maka ya zame maka ma hujja akan cewa aƙidunsu gabaki ɗaya ba caccen aƙida ne, babu maganan Allah a ciki, babu maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Saboda duk shari'an da za ta dace da shari'an Allah, to dole aikin ya zama irin aikin Allah subhanahu wataala, dole ya zama irin aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu yanda za yi a ce maulidi a ce aikin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, amma kuma ana rawa a ciki, sahabban manzo Allah ba su yi ba. Sai nuna cewa me yayi kama da abin da Allah subhanahu wataala yake cewa wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Irin abin da mushrikai suke yi, su yi ta ihu, ana tsalle, ana fito, ana ihu, sai kama da irin wannan ibadansu. Don aka duba su mushrikan mawa suke bauta ba wa Allah suke yi ba, tare da cewa su ma a aqidansu mushrikan Makka duk suna cewa suna bautawa Allah ne, amma kuma a ibadan nasu bai daidai da wanda suke bautawa ba, domin wanda suke bautawa bai shar'anta musu wannan ba, bai ce su yi wannan ibadan ba. To shi yasa irin waɗannan yana daga cikin abubuwan da yana da kyau mutane su faɗaka a zamanin nan, domin abin yanzu ba wai yawanci ma yana hannun malamai ba ne, kawai yana hannun 'yan tasha ne. Yawa, 'yan tasha ne kawai suka ɗiba, suke ɗiban mutane, saboda duk wani abin da za a ce akwai ababe na sha'awa a ciki, to mutane suna tururuwa, kowa ya je maza ya samu wannan. Saboda ko turawan yammacin duniya da suke da'awan hurriya ga mace, da'awan hurriya da suke wa mata, ba wa matan suke ba, wa kansu suke yi. Suna so a bar mace ne ta zama tsirara saboda su ji daɗin amfani da ita, ba wai a bar mace ta ji daɗin rayuwa ba, a'a, su su ji daɗin rayuwa da ita, shine ma'anan hurriya ɗin. Domin daga lokacin da mace ta killace kanta, to ba za a ji daɗin mu'amala da ita ba. To su ma haka waɗannan ba su so a gyara abin, domin idan aka gyara, to wannan abin da suke samu na sha'awa da yawa da ke ciki za su bar samu. Akwai misalai da yawa waɗanda da yawa a musulunci in ka karanta tarihi, wanda an kai an tura musu saƙonni da yawa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma abin da yake hana su shiga musulunci ba wai ba su fahimci addinin ba ne, sun fahimci cewa addinin na gaskiya ne, amma ababen sha'awa na duniya ko dukiya ko mulki duka shi yake sa su ɗagawa ya hana su shiga musulunci. To su ma wayannan abin da yake hana su karɓan gaskiya ba wai gaskiyan ba su gane ta ba ne, sun gane, sun san cewa tabbas abin da suke kai ba kuskure ne, ba daidai suke kai ba. To amma suna samun ababen more rayuwa akan wannan, wani hanyar abincinsa kenan. To yana ganin da aka toshe masa hanyar abincinsa, shi yasa zai ki karɓan wannan, ba zai taɓa karɓa ba. Shi yasa lokacin da kake faɗa masa gaskiya, zai yi tunanin abin da zai mayar da gaskiyan nan naka ne, ba wai zai yi tunanin ya za a iya karɓa ba. Amma suna da yaƙini, hatta Fir'auna ma ya ce shi Allah ne ai, kuma ya san cewa shi ba Allah ba ne. Allah ya ce wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. An kai masa saƙon ya gani, kuma ya tabbatar da cewa saƙon Annabi Musa alaihi salam daga wajen Allah ne, amma Fir'auna ya ƙaryata. Kuma ba wai dan bai gane ba ne, ya gane, amma saboda mulki da isa da dukiya da jin ganin wannan abubuwan ya hana shi ya karɓi gaskiya. Ga su Hirakal azimin Rum da aka aiko masa da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hirakal duk tambayoyin da yayi ya fahimci cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, amma saboda mulki da son zuciya haka ya hana shi ya karɓi da'awan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To su ma wa'annan su sani cewa matukan ba su dawo da mutanensu daga kan wannan mummunan fahimta ba, to irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan Hiraqal, su ma irin abin haka zai faru da su. Domin duk wanda yake da mabiya kuma ya ɗora mabiyansa akan kuskure, ya ƙi ya dawo da su kan gaskiya, to ya sani cewa su da suka bi shi zai ɗauki laifinsu da nashi duka ranar tashin kiyama. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min awzaril ladina yudillunahum bighairi ilm. Za a ɗora musu laifuffukansu, kuma haka za su ɗauki laifin duk wanda ya bi su akan wannan halaka ɗin, saboda sun gane gaskiya amma sun ƙi su karɓa. Saboda babu yanda za a yi kana faɗan abu cewa kai kana yi. Yanzu idan ka ce kana sallah, kana da hujjojin da zaka bayar na sallah da kake yi, kana azumi, duk ibadan da kake yi. In mu'amala ce ta kasuwanci, ka san abin da yake na halal a ciki, ka san abin da yake na haramun. Duk abin da ya nuna maka wannan shari'a ne, duk abin da kake yi. Shi yasa abin da dakta nan ya faɗa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani bai yahude fa ya zo ya samu Umar bin Khattab ko yake ko Salman al-Farisi, yake ce masa: "Qad allamakum nabiyukum kulla shay." Ba yahude ba, ba musulmi ba, ya ce annabinku ya koyar da ku komai da komai, ba abin da ya bari. Yake ce masa: "Ajal, hatta al-khira'a, bayan gari wannan bayan gida da mutum zai je yayi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bari ba." Sai da yayi bayani, ya ce manzo Allah ya hana mu mu fuskanci alƙibla lokacin da muke biyan buƙata, ko kuma mu ba mu alƙibla baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar wannan ba. Mu duba, ba yahude wanda ba musulmi ba ya tabbatar da wannan. Sai wanda yake da'awan musulunci zai zo yana nuna cewa addini akwai ikhlal a ciki. To shi yasa yana da kyau wallahi waɗannan waɗanda suke kan halaka su dawo su gane, su tabbatar ma mabiyansu abin da suke kai cewa kuskure ne, saboda sun gane ba ba su gane ba. Wallahi kawai girman kai ne yake hana su karɓan gaskiya. Su dawo su gyara domin su taimaki kansu kuma su taimaki waɗanda suke mabiyansu. Akwai waɗanda suke a baya a tarihi, in ka karanta tarihinsu, irin su Abul Hasan al-Ash'ari, da lokacin da suka tsufa suka zo mutuwa suke nadama akan ababen da suka bari na maganganu, wanda kullum za a yi ta dangantawa gare su a ce sun faɗa. Amma kuma me, daga baya ya yi tarajuyi akan maganganu da yawa da ya, sai dai kuma an samu waɗanda suka bi shi akan wannan suna nadama, irin su Imamul Haramaini, Imamul Juwaini, sun yi ta nadama akan irin abubuwan da suke yi, abubuwan da suka ringa ɗora mutane na aƙidu munana. Amma kuma abin da suka faɗa ɗin an riga an rubuta shi, wasu sun ɗiba sun ɗauka sun ci gaba da yaɗa ta. Shi yasa yana da kyau tun yanzu wallahi su tuba su koma ga Allah, su tabbatar wa mutane abin da suke kai cewa kuskure ne, domin su ceci kansu su ceci kuma al'umma. Domin a lokacin Hirakal abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: "Aslim taslam wa aslim yu'tika Allahu ajraka marratayn, fa in tawallaita fa inna ma alayka ithmal arisiyin." Ya karanta da wannan ayan: "Wa ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun." Saboda su ma duk sun gane gaskiyan. Matsaloli a cikin dawon mutum, domin ta yaya za a ce yau a ce abu ibada ce, ibada ce wacce ake bauta ma Allah da shi, amma ba a ganin dattabai a ciki, ba dattabai. Yana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan malam nan ya kawo maganganu da yawa, wasu misalai da suke nuni yadda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wasu suke yawan rawaito hadisai, wasu kuma suka karanta haka. Malam yake cewa: Tawjihul ulama'i li ikthari ba'd as-sahabati min ar-riwaya. Yace yanda malamai suka fuskantar da me taya aka samu wasu daga cikin sahabbai suna yawaita rawaito hadisai, wanda kuma an samu wasu ba su yawan rawaitowa sosai. Yace: na'am, jaa an ba'd as-sahabati al-ikthar min ar-riwaya ka Abi Hurairah radiyallahu anhu. Yace tabbas an samu wasu daga cikin sahabbai kama Abu Huraira radiyallahu an yana yawan rawaito hadisai.
Lakin awdaha al-Hafiz Ibn Hajar sababa dhalik faqal, ya ce Imam al-Hafiz Ibn Hajar a cikin littafinsa na Fathul Bari ya yi bayani akan haka din, me sababin da yasa Abu Huraira yake yawan rawaito hadisai. Yace faqala: amma man akthara minhum fa mahmulun ala annahum kanu wathiqina min anfusihim bitathabbut. Yace amma wanda ya yawaita rawaito hadisai, to waɗannan waɗanda suka zama sun tabbatar da abin da suke rawaitowa ne da kansu, wato abin da suka ji daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun tabbatar da cewa babu kuskure a ciki, abu ne wanda yake ya tabbata a cikin kirazansu. To saboda haka ba su wani tunanin cewa abin da za su faɗa ba haka ba, za su faɗi abin da yake na daidai. Aw talat a'maruhum, ko kuma shekarunsu suka yi tsawo, fahtija ila ma indahum fasu'ilu, sai ya zama an buƙaci ilimin da ke gurinsu, babu kuma wanda zai bayar sai su. To a lokacin sai ya zama musu dole kuma su bayar ɗin. Falam yumkinuhum al-kitman radiyallahu anhum, a lokacin kuma ba za su iya ɓoye abin da yake gurinsu na ilimi ba. Domin wani lokaci idan akwai waɗanda wasu malamai a gari wayanda suke ba da fatawa ko suka zama suna ba da hadisi, la'alla ya zama ma malaminka ne, a ce garinku ɗaya malaminka na ba da hadisi, kai ma kana bayarwa. To magabata wasu sun ƙi wannan. Yayin da babu malamin kan, kai sai ka bayar. Amma irin su Shu'ba sun ƙi a ce mutum ya rawaito hadisai daga malaminsa, malaman kuma suna raye, musamman ma a ce a garin idan mutum ya zo yana neman je, ka ce masa ya je wajen malamin. To amma yayin da babu waɗannan, to su kuma sai ya zama wajibi a kansu su ba da abin da yake gurinsu. To shine Ibn Hajar yake cewa la'alla rayuwansu ya yi tsawo sosai, kuma ya zama babu wanda zai ba da hadisan su, shi yasa a lokacin ba su da wani kuma zaɓi illa sai dai su ba da hadisan. Mala ya ce thaniyan, na biyu, tathabbutuhum fi qabulil marwiyat, yanda su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke tabbatar da duk wata riwaya kafin su karɓe ta. Yace hadhihi aidan ihda qawa'id as-sahaba al-manhajiyya fi riwayat al-hadith. Yace wannan ɗaya daga cikin ƙa'idodi da sahabbai suke bi ne wajen rawaito hadisi. Fa kama annahum kanu yumsikuna 'anir riwaya wa yaqilluna min at-tahdith illa biqadri al-haja. Yace kamar yadda sun kasance suna kamewa daga yawan rawaito hadisai, suna karanta rawaitowa sai dai abin da yake buƙata ta sa babu makawa dole sai sun bayar. Yace faqad kanu aidan yatathabbatuna fi ma yasma'un, ha kuma duk abin da za su ji sai sun nemi tabbacin sa. Fa matma'annat qulubuhum ilayhi min alhadith qabiluhu wa akhadhu bihi. Duk abin da ya tabbata a zuciyansu, ya nutsu a cikin zukatansu, sai su karɓa. Ka ay yakuna alhadith mutawatiran aw ja'ahum min riwayati thiqa, kaman hadisin ya kasance a wajensu mutawatir ne. Da aka ce hadisi mutawatir shine hadisin da ya zama ya shahara, ya shahara duk a wajen sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya sani. Ko kuma ya zama musu aw ja'ahum min riwayati thiqa, ko kuma ya zama ya zo musu ta hanyar wanda yake thiqa ne, wato wanda adali ne, an tabbatar da adalansa. Wa amma ma waqa indahum fihi shak, amma duk abin da suke kokonto a kai, aw istaghrabuhu, ko kuma abin suka ga ya zama musu bako, faqad kanu yatlubuna alaihi albayyina, suna neman shaida akai, ko da ko wanda ya ba su labarin sahabi ne, amma ba wai da su tambaye shi a babin tuhuma ba, min babi tathabbut, sai su nemi labarin a wajen wani. Domin wani lokaci wasu suna ganin la'alla wani ya musulunta baya baya, to in ya faɗi magana kuma magana sai ya ji abin bakon abu ne a gare shi, kuma yana yawan lizimtan majalisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to zai nemi sanin wannan domin zuciyarsa ta nutsu, ba wai domin bai yadda ba. Yawa, domin wani zai yi cewa sahabbai tunda suna neman tabbaci akan riwayan wasu daga cikin sahabbai, kenan kamar suna tuhuman junansu. Sahabbai ba su tuhuman junansu. Yawa, kamar yadda Annabi Ibrahim ne alaihi salam, da Allah da yake roƙon yake cewa rabbi arini kaifa tuhyil mauta, Allah ya ce masa qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. To wannan dan adam wani lokaci abin da zai gani da idonsa, wato ya gani da ido, zai fi tabbatar da abin, zai fi samun nutsuwa fiye da abin da yake labari. Annabi Musa alaihi salam lokacin da aka bashi labarin cewa mutanensa sun koma bautan wani Allah, A lokacin ya tashi ya dawo, yana dawowa ya jefar da abin da ke hannunsa na Taura da mai duk bai ma sani ba. Allah yake cewa walamma sakata an Musa al-ghadabu akhadha al-alwah. Saboda me? Lokacin da aka bashi labarin bai jefar da su ba, saboda bai zo ya gani ba, amma yayin da ya ga abin sai ya ƙara firgita. A lokacin har ya jefar da allunan da suke hannunsa bai sani ba. Yake cewa faqad kanu yatlubuna alaihi albayyina hatta yata'akkadu min hifdhi rawi, domin su tabbatar da shi haddan wannan rawin, wa dabdihi. Wa amma ma kana mukhalifan li kitabillahi aw kana rawihi ghairu ma'ruf, amma duk wanda ya kasance yana kawo abin da ya saba ma littafin Allah ko kuma marwaicin ba a san shi ba, ghairu ma'rufin indahu, su sahabbai ba su san shi ba, fa innahum kanu yarudduna riwayatahu wa la yaltafituna ilaiha, suna mayar da riwayansa, ba su juyawa ma su fuskanci wannan riwayan. Wa min amthilati dhalik, daga cikin misalan hakan, ma akhrajahu Malikun fil Muwatta, akwai riwayan da Imam Malik ya fitar a cikin Muwatta nashi, wa Abu Dawud wa Tirmidhi, an Qabisa bin Dhu'aib, daga Qabisa ibn Dhu'aib, wanda su Abu Dawud da Imam Tirmidhi duka sun fitar da wannan riwayan, wanda a cikin kuma Ibn Hajar ya hassana hadisin a cikin littafinsa da yayi na At-Talkhisul Habir, annahu qala, shi Qabisa ibn Dhu'aib yake cewa ja'at al-jaddatu ila Abi Bakr as-Siddiq tas'aluhu mirathaha. Wata kaka ta zo wajen Sayyidina Abubakar, tana tambayansa ita meye kasanta a gado. Faqala laha Abubakar, sai Abubakar radiyallahu an yake ce mata, ma laki fi kitabillahi shay. Alqur'ani dai bai yi magana akan aljadda ba, ya yi magana akan jihatul ubuwa, ya yi magana akan iyaye uba da uwa, sai kuma sauran furu' wanda aka ambata. To amma ya ce bai san wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akan nata ba. Wa ya ce wa ma alimtu laki fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shay'an, kuma ban taba sanin me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akan na kaka ba, ko kuma wani hukunci da yayi a aikace ba na hadis qauliya ba. Yace farji'i hatta as'ala nas, ki koma har na tambayi mutane, la'alla za a samu wanda shi ya taba mushahada na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya raba wani abu ya ba kaka kasanta. Faqala al-Mughira bin Shu'ba hadartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a'taha as-sudus. Mughira bin Shu'ba wanda yana daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke yawan hidima ma Annabi, musamman lokacin da zai je gazwatu Tabuk. Mughira bin Shu'ba shi ya ringa hidima wa Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya dawo garin Madina. Shi yasa da ga yawanci mafiya yawan hadisai da aka rawaito na taimama ko na shafa akan khuffi, duka Mughira ibn Shu'ba shi ya rawaito waɗannan hadisan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa bar kaza, ya ce masa yi kaza, wanda yana daga cikin wanda suke hidima wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya ce akwai wani lokaci wata tazo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba kasanta, ya bata sudusi. Faqala Abubakar, Abubakar radiyallahu an sai yake cewa hal ma'aka ghairuk, shin akwai wani wanda bayan kai wanda shi ma yake da wannan daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Faqama Muhammad bin Maslamah al-Ansari faqala mithla ma qala al-Mughira. Shi ma Muhammad bin Maslama ya tashi ya faɗi irin abin da Mughira ya faɗa. Fa anfadahu laha Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Abu Bakr as-Siddiq ya tabbatar da wannan. Kenan ya nuna cewa wani abu ya ɓuya masa daga cikin hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yayin da kuma ya nema daga wajen sahabbai da suka tabbatar masa, shikenan a lokacin shi ma ya tabbatar, tare da cewa bai tabbatar da wannan ba sai da ya nemi shaidan wasu, tare da cewa ba wai kuma yana tuhuman shi Mughira ibn Shu'ba bane, iyaka kawai min babin ya samu al-ithminan, ya samu nutsuwa sosai. Na biyu yace ma akhrajahu Shaykhani an Abi Sa'id al-Khudri qala, yace hadisi da Imam Bukhari da Muslim suka fitar ta hanyar Abu Sa'id al-Khudri, Sa'ad ibn Malik ibn Sinan al-Khudri radiyallahu anhu qala, yake cewa kuntu fi majlisin min majalis al-ansar idh jaa Abu Musa ka'annahu mad'ur. Yace na kasance wata rana a wani majalisi daga cikin majalis na garin Madina, Abu Musa al-Ansari, Abu Musa al-Ash'ari yazo.
Ka annahu maz'ur, haka akwai firgita da tsoro haka tare da shi. Faƙala, sai yake cewa: ista'adhantu ala Umar Ibn al-Khattab thalathan falam yu'dhalli faraja'tu. Yace na nemi izini, na zo wajen Sayyidina Abubakar har Sayyidina Umar har so uku ina neman izini, amma sai bai bani izini ba. A lokacin sai na juya na koma. Faƙala, shi sai Umar yake ce masa: ma mana'aka, me ya hana ka wato ka tsaya? Wato shi tunda shi Abu Musa al-Ash'ari ya ji daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya nemi izini sau uku ba ba shi izini ba, sai ya koma. In ya nemi izini aka ba shi dama ya shiga, amma in ya nemi izini sau uku ba ba shi izini ba, to ba ce kuma ya tsaya ya ta jira ba, sai ya juya ya tafi. Sai yake tambayansa: me ya hana ka wato ka tsaya a lokacin, kuma da ka nemi izini sau uku da ba baka izini ba, me yasa za ka tafi? Fa qultu, sai nake ce masa: istadhantu thalathan falam yu'dhan li farajat. Na nemi izini sau uku ba bani izini ba, ba bani daman na shigo ba, shine na tafi. Wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: idza sta'adhana ahadukum thalathan falam yu'dhan lahu falyarji. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya nemi izini sau uku ba ba shi izini ba, to ya juya ya koma. Faƙala: wallahi latuqimanna alaihi bi bayyina. Yace wallahi sai ka kawo shaida akan wannan. Shi Umar yake faɗa ma shi Abu Musa al-Ash'ari: aminkum ahadun sami'ahu minan nabi sallallahu alaihi wasallam? Sai yake cewa akwai wani daga cikin ku wanda ya taɓa jin wannan daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Faqala Ubay ibn Ka'ab, Ubay ibn Ka'ab sai yake cewa: wallahi la yaqumu ma'aka illa asghar alqawm. Yace wallahi babu wanda zai tashi tare da kai ya baka wannan shaidan sai an duba wanda yafi kowa kankanta ma cikin mutane. Fa kuntu asghar alqawmi, ya ce sai na kasance duk cikin su ni ne ƙarami, na fi su kankanta. Fa kumtu ma'ahu fa akhbartu Umar anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala dhalik. A lokacin ya tashi ya ce na bawa Umar labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hakan. Kenan abu ne wanda ya shahara tsakaninsu, to amma wannan ilimin ya ɓuya ma shi Umar Ibn al-Khattab. Waja fi riwayatil Muwatta, ya zo a riwaya ta Muwatta Malik. Fa qala Umar bin al-Khattab li Abi Musa, a lokacin Umar bin Khattab sai yake cewa Abu Musa: amma inni lam attahimaka, ni ba na tuhumce ka ba ne, ba ina tuhuman ka ba ne, walakin khashitu ay yataqawwala an-nasu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai na so ne, ina jin tsoro kar mutane su saki su yi ta faɗan ƙarya akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu duba wancan zamanin, in shugaba ya ga wasu suna ƙirƙiro abu akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bulala yake sa musu. Amma yau an waye gari taimakon su ma yake a kai. Shi yasa wato al'amura ne na rayuwa, duk alamomi ne da suke nuna alamomi na tashin kiyama, ta yadda za a ga 'yan bid'a suna cin karansu ba babbaka. Idan ka duba ka karanta lokacin khulafa na Banu Umayya, suna daga cikin wanda suka yaƙi bid'a sosai, wanda duk a lokacinsu ne wasu da aka ji an kawo an yanka su saboda kawai ƙarya da suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar irin su Amr bin Ubaid, wanda ya daga cikin wanda aka kama shi a wani lokaci za a kashe shi, ya ce ya tuba, aka bar shi. Daga baya kuma ya ƙara dawowa bayan wannan sarkin ya rasu, ya ci gaba da yi. Wani ya ƙara kama shi zai kashe shi, ya ce zan tuba, ya ce ai da a baya ma ka tuba amma ka zo ka ci gaba, lokacin ya kashe shi. Haka cikin khulafa na Abbasiyya akwai Khalid bin Abdullahi al-Qasri, wanda shi ma haka ya yanka wannan Bayan ibn Sam'an, wanda shi ma yana ƙaryawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ya sanya ya yanka shi. Haka su Harun Rashid, shi ma haka ya yanka su wannan Muhammad bin Sa'id al-Maslub, wanda ya sanya hadisai sama da 4,000 na ƙaryawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo zai yanka shi sai yake cewa: ina yaya za ka yi da hadisai da na sanya na ƙarya wajen sama da 4,000? Ya ce za a samu malamai da za su yi bayani akan duk wayannan hadisan. Wato yana neman a ƙyale shi, a lokacin ya sa wuƙa ya yanka shi.
Haka ɗaya daga cikin khulafa wanda na manta sunansa, ko gwamna ne a Iraki, wanda shi ya yanka Ja'ad ibn Dirham, shi ma ranar sallan lahiya ya ce: "Ayyuhan nas, dhahu dhahayakum." Ya ce kowa ya je yankansa, fa inni mudahhin bi Ja'ad ibn Dirham. Ya ce shi da Ja'ad ibn Dirham zai yankansa yau. Ya ce domin ya ce Allah bai yi magana ba, ya ce Allah bai yi magana da Annabi Musa ba. Ya ce saboda haka ko ku je kowa ya yankansa. To haka lokacin yanka 'yan bid'a suke yi, duk wani wanda ya kirkiro wani abu a cikin addini sai su yanka shi. To shi yasa duk wancan lokacin aka huta daga 'yan bid'a. Amma yau bidiyoyi ƙara taimakon su ake yi, ƙara haɓaka su ake yi, da kwalliya ake ƙara musu. To haka anan Sayyidina Umar yake cewa yana jin tsoro ne kar a samu wasu su zo su ringa ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa fi riwayatil adab al mufrad, ya zo a riwaya ta adab al mufrad, fa qala Umar li Abi Musa: "Wallahi in kunta la aminan ala hadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Yace wallahi tabbas ka kasance waɗanda suke amintattu akan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, walakin ahbabtu an astathbit. Yace ina ne na so ne kawai da nemi tabbaci, amma maganan da ka faɗa na yadda da maganan 100% cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. To bayan nan malam sai ya kawo wasu misalai, ce ma akhrajahu Muslim fi muqaddimati sahih an Mujahid ibn Jabr qala jaa Bushair al-Adawi, wanda Bushair sunansa Bushair ibn Ka'ab al-Adawi, ya zo wajen Ibn Abbas radiyallahu an, faja'ala yuhaddithu wa yaqul, yana ta bada labarin hadisai yana cewa: "Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." Faja'ala Ibn Abbas la ya'dhanu li hadithihi. Ibn Abbas baya sauraron sa, wala yanzuru ilaihi, baya kallon sama. Faqala ya Ibn Abbas, sai yake ce masa: "Ya kai dan Abbas, ma li la araka tasma'u li hadithi, me yasa koma ka saurari hadisan nawa ka ji baka yi? Uhaddithuka an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wala tasma', ina baka hadisai daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma baka saurara, ko ma ka saurara ka ji." Faqala Ibn Abbas radiyallahu anhu, sai Abdullahi dan Abbas yake ce masa: "Inna kunna marratan idza sami'na rajulan yaqulu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." Yace mun kasance da a baya idan mun ji wani yana cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ibtadaratu absaruna, a lokacin idanuwanmu za su fara gaggawa suna duban waye ne yake faɗan wannan magana, domin kwaɗayin abin da yake na ilimin hadisai. Wa asghaina ilaihi bi adhanina, sai mu kaskantar da kunnuwanmu mu saurara mu ji. Falamma rakiban nas as-sa'ba wadh-dhalul, yace yayin da mutane suka kaskantar da kansu suka fara kawo ababe na bid'a, yace lam na'khudh minan nasi illa ma na'rif, ba mu karban komai sai abin da muka sani. Kenan a baya da duk masu bada labarin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. To amma daga baya sai ya zama bayan sahabbai sun fara tafiya, sai aka samu wasu suka zo suka fara kawo hadisai na ƙarya. Ibn Abbas ya ce daga wannan lokacin kuma sai muka fara kawar da kai. Ko ka zo ka ce Annabi ya ce, sai mu kawar da kanmu, sai mu idan mun ji abin da muka sani sai mu saurara, amma duk abin da ba mu sani ba, ba mu karɓa kuma ba mu saurara. Shi yasa yana daga cikin abin da yake sa mutum ya shiga halaka da wuri, ka je ka afka hannun wanda yake ba malami ba kuma ka saurare shi. Taka tsantsan ake a irin wannan zamanin. Duk wanda baka san shi ba sai ka bi a hankali, sai ran da ka tabbatar da shi tukun sai ka zauna. Shi yasa mu duba duk fitintunun da suka faru, duk yu an bi an je an bi wasu da'awa wanda suke kala-kala, wanda suke da'awa ce ga ta nan ta ja mutane da yawa, ba dan kuma saboda me rashin wannan bin minhajin sahabbai, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ji wata sabuwar da'awa ta zo, abin da ya kamata kai sai ka je can gefe. Yawa lokacin da ka ji abin, eh, akwai gaskiya a ciki, a Allah ya ce, manzo Allah ya ce, akan fahimtar magabata, kaga cewa maganan ya dace da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, fahimta ne na sahabbai, shikenan sai ka zo ka fara bin wannan da'awan. Amma kawai yiwu kana zuwa a lokaci guda ya ba wa mutum a shayar da shi wayannan guba ɗin, daga baya kuma ba zai iya bari ba.
Sai misali na huɗu ya ce ma rawahu Ahmad fil Musnad ana Asma ibn al-Hakam al-Fazari annahu sami'a Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yaqul. Asma dan al-Hakam al-Fazari ya ji Aliyu ibn Abi Talib, kamar yadda muka faɗa a baya, muka ce Asma'u yana daga cikin sunayen maza da mata. Wannan ɗaya daga cikin misalai ne. Wannan ɗalibin Aliyu bin Abi Talib ne, wanda sunansa Asma'u ɗan Hakam Alfazari, ya je Ali bin Abi Talib yake cewa: kuntu idza sami'tu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama hadithan nafa'ani Allahu bima sha'a an yanfa'ani minhu. Yace ya kasance idan ya ji hadisi daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk hadisan da zai ji daga gare shi, Allah ya amfanar da shi da abin da Allah ya amfana da ya so ya amfanar da shi daga wayannan hadisan. Wato zai ɗauki abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara ya sa zai amfanu da su ya ji. Yace wa kana idza haddathani anhu ghayruhu, amma duk wanda ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya bani labarin su ba na hadisai, istahalabtuhu, sai na nemi ya mun rantsuwa akai. Idan mutum ya zo ya ce masa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ya ce to ka rantse, sai ya nemi ya rantse. Fa idza halafa saddaqtuhu, idan yayi rantsuwa yana gaskata shi akan abin da ya faɗa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu. Insha Allah wannan za mu dakata. Karatu na gaba za mu ci gaba da kan man'uhumur riwaya bima qad ya'lu ala afhamil amma, wato wanda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka hana kansu rawaito wasu hadisai saboda jin tsoro kar su ba su hadisan da yafi ƙarfin tunaninsu. Wato shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan muka duba ko sahabbansa, yana keɓance wasu da wasu ilimin akan wasu, saboda akwai wanda wani ilimin in ka bashi fitina zai zama masa. To shi yasa akwai ilimin da wani hana shi ake yi, ba za a bashi ba, ba dan kuma saboda zai iya kai shi zuwa ga fitina. Yanzu akwai wani wanda dan wani abu kana bashi na ilimi, to zai kinkimi tafsiri, kowane irin tafsiri a duniyan nan zai je ya kinkima, shi ma ya ce ya zama mufassir, ya zama mufassiru hadhihi al-umma. Wanda kuma cikin tafasir akwai littafan tafsirin da ba kowane irin tafsiri ne ɗalibin ilimi zai ce zai je ya ɗauka ya karanta ba, domin akwai tafsiri da idan mutum ya je ya ɗebe shi, akwai na 'yan mu'tazila a ciki, wani ka je za ka yi wasu aqaid munana. To shi yasa akwai tafsiran da suke suna da fa'ida sosai, yawa, wanda za ka samu malamai ma suna ihala zuwa ga tafsiransu. To amma ba ana nufin ka je duk abin da yake cikin tafsirin ka iba ba ne. Yawa, ga Fakhruddin Ar-Razi, tafsirinsa na Mafatihul Ghaib yana da kyau sosai, amma kuma Ash'ari ne. Haka ga shi Zamakhshari Mu'tazili ne, amma kuma Al-Kashshaf yana da abubuwa da yawa wanda yake na fa'ida, wanda kai wanda ka san menene aqida sosai, wanda bare sa maka da matsala ba, za ka yi duba littafin domin ka fa'idantu da wasu abubuwa, amma kuma tabbas yana da matsaloli da yawa na aƙida. To shi yasa yana da kyau, akwai ilimin da bai kamata mutum ya ringa sake su ya ce zai ringa koyar da kowa da kowa ba, saboda wani ilimin za ka sa mutum ya zama shi ma kansa sai ya ra'asa kansa, ya ce shi ma ya zama shugaba ko ya zama wani imam ko ya zama ma imamul a'imma. Allah ya taimake mu. Wa alaikum assalam. Wasu tana yi wa da Allah a samu haka, saboda kofin ne yau da na zo da shi ba irin ɗayan ba ne.
Bayan ya kawo riwayan Umar, an zaɓi Umar da Abu Sa'id Khudri. Bayan ya kawo riwayan Malik bin Makhlad, sai ce wa ala kulli hali wa qad kana Umar bin Khattab yahmilu as-sahaba ala tathabbut mimma yasma'un wa ya'tabiru mimma ya'rifun wa kana bi qadri kabir siyanati sunnah min ash-shara'i wal
Dai ba kuma insha Allah darasi na gaba za mu ihala kan wannan insha Allah. Eh, a wancan duka ana iya samu, da yake wannan kofin wannan ɗaba ula ce. To shi la'alla ya zama ɗaba saniyan ne duka yi wannan gyare-gyare. To kuma lam an tabi.
Ce maganar lalata ɓangare na Ko shi yasa ya zama duk inda sufanci ya samu ya yi diffuse a wajen, za ga mutane ba su damu da addini kwata-kwata. Duk garin da inda sufanci ya zama shi ne addinin da suke yi, ba za ka taɓa ganin shi a musulunci a wajen mutane ba. Al'amuru wan nahyi, gasa da addini ko da suke yi da mutanen da mata da maza duk, sai ga kuma da kiristoci a wajen kusan ba su da bambanci. Ko yana da asali, yana da alaƙa ne da wannan?
Yana da asali, yana da alaƙa da wannan, saboda duk inda ta yi ƙarfi to zai zama ba abin umarnin Allah, ba abin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyaka ko wanda ake wada'a shine shi, banda shi malamin. Yawa, domin duk irin inda zaka samu wannan abin yayi ƙarfi sosai, to dama ba za a ma bar su su san Allah ba, ba za a bar su su san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kawai shi malamin za a bar su su sani. Kullum an zo sai dai a karanta musu karama ta shi malamin. Yawa, yana da karama kaza, yana da karama kaza. Kullum dai a ce musu maulawa ne ya ce, maulawa ne ya ce, amma ba za su taɓa ce musu Allah ya ce ba. Shi yasa yawanci masu kyautar da aljanna daga cikinsu, abun farin cikin da za ka yi shine ba su taɓa cewa Allah ya ba da aljanna, ba su taɓa cewa annabi ya bayar, sai dai su ce maulawa ne ya ce ya bayar. Shi yasa ko wani da ya je zawuyan wani a Kano, da ya zauna ya ce a bawa a koyaushe ana so ya kasance bainal khawfi war raja, amma a wannan zawuyan ya ce fala khawfa wala kawai raja, ya babu wani tsoro, kawai raja ɗin ne. Saboda duk wanda ya zo wannan zawiyan a wannan ranan, to ya ce magafurun lahu, kuma ɗan aljanna ne. Aka ba su duk anan cewa maulawa ne ya faɗa musu kaza. To shi yasa abun ba su taɓa cewa Allah ya ce. To duk wanda kuma bai da tunani mai kyau, ba zai bari, ba zai yi tunani me yasa ba za su ce masa Allah ya ce ko annabi ya ce ba. Kullum sai dai a ringa ɗaure ka da wane ya ce, maula wane ya ce, shehi wane ya ce, ba za a ce maka Allah ya ce ba. Kenan akan wannan sun mai da su su ne abin bauta, sun mai da kansu su ne Allah ɗin. Yawa, maganar da suke faɗa cewa su ba su cewa su ne Allah, sun sa rigan ne, rigan Allah suka sa ma kansu, ta yadda sun hana mutane sanin Allah. Shi yasa Ibnul Qayyim a cikin Madarijus Salikin yake cewa da ya kasa mutane wanda shaidan ya musu illa, ya ce ko dai su zama ashabu shahawat ko ashabu shubuhat. Yace wanda yafi kusa kusa da ya dawo kan daidai, ya ce shine wanda suke ashabu shahawat. Yace duk mai sabon Allah yana buya in zai yi, in zai sha giya zai buya, in zai yi zina zai buya, in zai yi mai duka zai buya. Amma wanda aka hana shi sanin Allah, a fili yake fitsarancinsa, ko zina ma zai dai yi a fili, zai rungume mace a fili. Me yasa? Saboda an nuna masa hakan ma da'a ne, saboda an hana shi ma ya san Allah. Amma wanda yake mai sabon Allah ba zai taɓa rungumar mace a fili ba, matan da ba matansa ba a gaban mutane ya zo yana rungumanta, ba zai yi haka ba. Saboda shi a wajensa yana yin hakan da sunan addini ne. Yawa, saboda shi bai san Allah ba, bai san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, girman malamin ake nuna masa kullum. To amma mai sabo ya san laifin da yake, shi yasa ma yana ɓoyewa. To irin wannan an fi masa tsammanin ya tuba fiye da wancan da shi Allah ma ya kamata yanzu ake so ya sani, ya san waye Allah, ya san waye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin nan idan aka zo ana masa magana akan abin da yake ma hala ya gane kuskure ne. To shi yasa abin da suke kai ba su ma san me al'amur wan nahyu ba, san me shari'a ba. Yawa, shari'an su shine abin da aka dora su a kai, shine shari'an su. Shi yasa ko su wayannan nasara da wayannan abin da suke yi, Allah ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Kirista da Yahudawa abinda suka mai da addinin su, sun mai da addinin a hannun fastocinsu ne, masu bauta daga cikinsu da malamansu. Su ne kawai duk abin da suka ɗora su a kai shi suke. Ba su neman menene Allah ya ce ko meye manzo Allah, meye Annabi Isa alaihi salam ko Annabi Musa me ya ce, ba su neman wannan. Abin da suke nema shine me ruhbanahum. Shi yasa lokacin da Adi bin Hatim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa cewa wancan lokacin bauta musu kuke, yace a ba mu bauta musu. Yace ba suna halatta muku abin da Allah ya haramta ku halatta ku kuma? Yace eh, ana haka. Ba suna haramta muku abin da Allah ya halatta ba kuma ku haramta?
Ya ce ana haka. Ya ce to wannan bauta kenan, bautan da kuke musu kenan, tunda za su halatta muku abin da Allah ya haramta, su haramta muku abin da Allah ya halatta, kuma ku bi su akan wannan, kenan kun bauta musu. Kenan duk wanda zai zo ya halatta maka abin da Allah ya haramta, bauta masa kake yi, domin babu almuhallil, babu almuharrim ba Allah ba. Allah ne yake haramtawa, Allah subhanahu wataala shi yake halattawa. To su sun ɗauka wa kansu wannan. Hatta wani ma za ka saba ma Allah ma, amma ya ce aikin lada ne, ya ce ma lada za ka samu. Tun yana aikata zunubi, amma an yaudare shi, an ce masa wai lada zai samu, ya yi rawa lada zai samu, ya yi waƙa lada zai samu, komai. Sai ya zama cewa abin da ya kamata a ɗora su a kai na sallah, azumi, zakka, hajji, menene, ba su yi. Shi yasa Ibnu Taymiyya yake cewa inda mutum zai tashi daga inda yake je ko Makka ne, a ce cikin sa'o'i kaɗan ko cikin mintuna a ce ya je Makka ya dawo, ya je ya halarci sallar magariba a Makka, kuma an zo an yi isha'i da shi a nan, ya ce kar ka ruɗu da wannan. Ya ce duk aljanu ne, aljanu za su ɗauke shi su kai su dawo da shi, menene a ciki? Ya ce don ya je kar ya ruɗe ka da cewa wai ya je ya yi sallah a Makka ba, wani sallah zai ba zai yi sallah ba, aljanu ba za su taɓa barin sa yi ba. La'alla ma duk tafiyan da yake ma bai da alola, bai da tsarki, to ba za su taɓa barin sa ya zauna ma da tsarki ba, ballantana wai a ce ya yaudar mutane ya ce ya je Makka ya yi sallah bayan bai da ina, ya san cewa bai da alola shi ma, ta ina zai je Makka ya yi sallah bayan bai da alola? Allah ya taimake mu. Na'am, subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.